Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci da muke gabatar muku da labaran mako. A labaran za ku ji cewa shugaban Najeriya ya amince da ƙarin wa'adin shugaban hukumar kwastam. Gwamnan jihar Katsina ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na sauya fasalin noma da kiwo. Isra'ila ta kai hari a garin Barish na ƙasar Lebanon. A rahotonmu za ku ji cewa a jihar Kano wani soja ya daɓa wa jami'in hukumar Kasarota wuƙa. Ga labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin wa'adin wata 6 ga Kwamfurola Janar na hukumar Kwastam ta Najeriya, Adewale Adeniyi. An yi hakan ne domin kammala aiwatar da shirin da ake kira National Single Window, tare tabbatar da miƙa mulki ga hukumar cikin tsari. Da farko dai wa'adin aikin nasa ya kamata ya ƙare a ranar 1 ga watan Agustan wannan shekara, amma ƙarin ya sa wa'adin aikin nasa zai kai har watan Fabrairu na shekara mai zuwa ta 2027. Ƙungiyar manoman koko da ayaba ta Najeriya ta buƙaci gwamnatoci da su tura jami'an tsaron dazuka zuwa yankunan da ake noma domin ƙarfafa tsaro da samar da wadatuwar abinci. Ƙungiyar ta bayyana cewa hare-haren masu laifi da ke faruwa a dazuka na tilastawa manoma barin gonakinsu. Sai ƙungiyar ta ce matsalar tsaro na rage yawan noma da kuma hana zuba jari a wannan fanni. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na sauya fasalin noma da kiwo yadda za su zama babbar hanyar rage talauci, samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa tattalin arziki a jihar da yankin arewa maso yamma baki ɗaya. Gwamnan Radda ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi a taron tattaunawa na masu ruwa da tsaki kan noma da kiwo a arewa maso yamma da aka gudanar a ranar Asabar 20 ga watan 6 2026 a birnin Katsina. Gwamnan ya bayyana taron a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, yana mai cewa noma da kiwo su ne muhimman sassa wajen tabbatar da wadatar abinci, samar da ayyukan yi, ƙara kuɗaɗen shiga da ci gaban ƙasa. Gwamnan ya amince da ƙalubalen da ɓangaren noma ke fuskanta, ciki har da rashin tsaro, matsalolin sufuri, raunin cibiyoyin kasuwanci, matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin damar samun zuba jari. Ya ce gwamnatin jihar Katsina ta riga ta fara ɗaukar matakai domin magance wasu daga cikin waɗannan ƙalubale ta hanyar inganta kasuwanni, shirye-shiryen tallafawa noma, ayyukan bunƙasa kiwo da kuma haɗin gwiwa da masu zuba jari da hukumomin raya ƙasa. Labaran na zo muku daga Ɗan Masani Rediyo. Za ku iya bibiyan mu ta shafukan sada zumunta na YouTube, Instagram, Facebook a ɗanmasaniradio.com. Haka kuma za ku iya sauraron mu a manhajojin Radio Garden da Zeno, ko kuma ziyartar shafinmu na www.ɗanmasaniradio.com. Yanzu kuma sai labaran ƙasashen waje. Wani harin da Isra'ila ta kai garin Barish na ƙasar Lebanon ya haifar da wani mummunan kisan kiyashi, inda harin ya ritsa da iyali guda, iyaye da 'ya'yansu biyu. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar NNA ya rawaito cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hare-hare a wurare fiye da 12 a kudancin Lebanon tun tsakar dare har zuwa wayewar garin Asabar da ta gabata. A wani labarin makamancin wannan, ƙungiyar Hezbollah ta sanar da cewa ta tayar da wani bom da aka dasa domin kai hari kan dakarun Isra'ila da ke jibge a yankin Ali Tahir, lamarin da ƙungiyar ta ce ya jawo asarar rayuka da raunata wasu daga cikin sojojin. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta ce harin ya kuma haddasa gobara a wasu motocin sojin Isra'ila da ke wurin. Ƙungiyar agaji ta Abraham Group ta ce mutane 51 da suka yi ƙoƙarin tsallakawa Turai sun mutu bayan kwale-kwalensu ya kife a gaɓar ruwan Libya. An gano gawarwaki 11 yayin da ake ci gaba da neman wasu guda 40. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce sama da mutane 800 sun mutu a tekun Bahar Rum tsakanin watan Janairu da Mayun wannan shekara ta 2026. Ƙarshen labaran wannan mako kenan.
Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman. Sakamakon rashin jituwa da ke faruwa tsakanin sojoji da ma'aikatan Karota, wani soja a Kano ya daɓa wa wani jami'in na Karota mai muƙamin Provost wuƙa tare da raunata wasu jami'an da dama.
Abokanan sojojin ne aka kama ɗaya daga ciki, su biyu ne akan mashin, aka kama su aka taho da su ofis. Kafin a taho da su ofis, ana rubuta musu offense slip wanda za su taho da shi, shaidar an kama su, aka escorting ɗinsu zuwa ofis. So ana cikin wannan, ɗaya daga cikin yaran da aka kama ba shi yake tuka mashin ɗin ba, sai yake yi wa ma'aikatan namu hoto bidiyo, wanda a doka bai kamata ba, tsari bane ba. Sai suka taho da su ofis. Bayan sun faɗi ga laifin da suka yi, sai suka yi complain cewar wane ya yi musu hoto, gashi nan kuma a cikin bidiyonsa. An duba cikin waya yana nan. Sai aka tura case ɗin wajen civil defense don me su yi abin da yake shine na doka. To ku koma gurin su. Sai ya zara wukar shi ya buga masa. Ana haka zai ƙara bugawa, sai wani ya riƙe wukar a hannunsa a cikin ma'aikatan mu, shi ma ya zuge masa hannu. Ragowar abokanan nasu sai suka gudu, su abokanan sojin, sai aka kama guda ɗaya. Sannan mashin ɗin da aka yi beli yana nan, yana hannun hukuma. Kuma abin da muke so daga kan gwamnatin jiha har kan gwamnatin Najeriya, ya zamanto yau wannan abin ya zamanto shine na ƙarshe.
So na same shi na ce, "Haba dan Allah malam, calm down, menene yake faruwa?" Kawai daga hannunsa sai ya wanka min mari. Yana wanka min mari, raguwar suka gani, yan Karota mu suka gani, sai suka taso suka yi mai magana, suka ce ai bai kamata ba.
Hakan ta faru ne bayan kama abokan sojojin da jami'an Karota ɗin suka yi bayan karya dokokin hanya sojojin suka yi. Lamarin da ya auku bayan kai su ofishin hukumar da ke Atowa Ƙofar Nasarawa. Jami'an na Karota sun buƙaci gwamnatin jiha da ta tarayya su shiga tsakani domin cewar jami'an sojoji na musguna ma ma'aikatansu a duk lokacin da suka fita aiki. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan mako. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni da na karanto su, Abdulaziz Nasir, ke cewa mu haɗu a mako na gaba.